Assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shi ne ke zuwa muku ta wannan kafa ta yanar ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe kan mai da hankali a nan cikin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewayensa, wanda a wasu lokutan mukan leka akan abin da ya shafi tattalin arziki, zamantakewa, mukan kuma gaito 'yan siyasa da kuma matasa domin mu tattauna da su akan wasu muhimman al'amura wanda suka shafi wannan yanki ko kuma wannan babban gari na Abuja cikinsa da kuma kewayensa. Wanda kuma cikin ikon Allah har ila yau mun ƙara amsan bakuncin a wato shugabanni na ƙungiyoyi da kuma al'umma a daidai wannan lokaci, wanda muka amshi bakuncin Sarkin Hausawan Dakwa da kuma Sarkin Hausawa na jihar Nasarawa dukanta baki ɗaya. Amma kafin na gabatar muku da baki, sunana Yusuf Shehu Koro, wanda a koda yaushe ne kan kasance tare da ku a cikin wannan shiri. Kafin gabatar da baki, yanzu za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu shigo da baki domin gabatar da su. Ku dakace mu, muna da wannan ba da jimawa ba. Tuwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da sauran gaba da cewar yau a cikin ɗakin shirin namu mun amshi baki ne har guda biyu, wanda kuma dukkanin bakin nan kun taɓa ganin su a cikin wannan shiri a lokuta mabambanta, wanda a daidai lokaci daga nan kusa da ni, daga nan damuna, muna tare ne da Alhaji Khalid Abubakar, Sarkin Hausawan Dakwa. Ranka dai, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Da fatan ka iso lafiya.
Alhamdulillah.
To daga can gaba kuma muna tare ne da Comrade, wato Comrade Shafi'u Rilwan, Sarkin Matasan Hausawa da ke jihar Nasarawa baki ɗaya. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Muna godiya.
Da fatan ka iso lafiya.
Lafiya ƙalau.
A to duba da cewar Alhaji Khalid Abubakar, idan na fara da kai, kasancewar ka Sarkin Hausawa na wato yankin Dakwa da ke ƙaramar hukumar Bwari na babban tarayya Abuja. Akwai wata ƙungiya da ta bulla wanda tana da awani akan cewar tana so ta san asalin Hausawan, wato ta san Hausawan asali, wanda za ka ga a duk lokacin da aka haɗu za ka ji ana maganan Hausa Fulani, wanda kuma ita wannan ƙungiya ta tsayi ne akan kare rajin mutuncin Malam Bahaushe, ɗabi'arsa da kuma al'adarsa. Idan na koma baya kaɗan, shin ranka dai kana kallon cewar wannan ƙungiya ta zo da wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, ko kana kallon akwai wani abu a matsayin ku na shugabannin al'umma, musamman kasancin ga Sarkin Hausawa, wanda kuke kallon cewar shi kamata ce wannan ƙungiya ta ɗauka ba wannan tunani ba?
Assalamu alaikum, Alhaji Yusuf.
Wa alaikum salam.
Wannan ƙungiya gaskiya ni ina ganin kamar akwai kuskure a cikin tsarinsu. Abin da ake buƙata ƙungiya ta yi dai, ya za a samu haɗin kan jama'a, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, shine ci gaban al'umma. Amma in aka zo aka ce a'a, suna kariyar kamar wani Wani ɓangare, to ina ganin akwai kuskure a ciki.
ɓangare.
Domin a yanzu babu wani wanda zai iya cewa wannan shine asalin Bahaushe, ko kuma a'a ga tarihinsa, ko kuma ga al'adunsa, wanda yake mu dai abin da muka sani Hausa Fulani Arewa gaba ɗaya. Al'adunmu ɗaya, addinanmu kusan ɗaya ne, da dai wasu al'amura duka ma'amala ɗaya ake yi. To don haka ita wannan ƙungiya abin da nake gani, abin da ya kamata a ce to tana kare haƙƙin ko kuma tana goyon bayan ya za a yi Arewa a zauna lafiya da ci gaba da makamantan wannan abubuwa. Gaskiyar magana, shi abin da ya kamata ƙungiyar nan ta yi.
Wato duba da cewar za mu ga ko iyaye ne wanda kun ga shekaran jiya, kun ga jiya, sannan kuma kun ga yau. A shin kana kallon cewar kila ba mamaki zamani ne zo da irin wannan tunani, wanda kila ko suna so su samu wani ƙididdiga ne wanda ko za su kawo wani abu wanda suna ganin za su samar ma da wato Malam Bahaushe wani abu wanda kila ya rasa a baya, wanda suke ganin a wani lokaci za su samar da shi a wani lokaci?
Gaskiya ina ganin, ina ganawa tunani, ganawa hange, babu wani abin da za su iya sama wani Malam Bahaushe wani abin da bai samu ba. Sai dai illa iyaka ni ina ganin ƙungiyar in aka ba ta goyon baya za ta iya kawowa haddasa fitina da tashin hankali. Domin kamar jini da anta ne, yana da wahalar rabawa.
Tsakanin Bafulatani da Bahaushe.
Tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Domin yanzu misali za ka tada zai wahala ka je ka tarar da gida, ka ƙirga gida 10 a arewacinmu wanda yake ba su aure wata Bafulatana ba ko.
Kuma Fulani ba su auri ainihin Bahaushen ba ma.
Wanda da jini ya riga ya shiga tsakani.
Ya shiga ciki. To ya za ka yi ka abin nan ɗin? Yanzu akwai wani Bahaushe da zai fito a arewa ya ce shi kwata-kwata jininsa babu alamar wani Bafulatani a ciki? Kaga abu ne mai wahala.
Gaskiya.
To shin in ma suka ce Fulani ne ko suke so su ware Hausawa, da ya za su waru? Suna ganin yanzu a cikin Fulani babu hukuma, irin kamar misali sojoji akwai Fulani, 'yan sanda akwai Fulani, sarakuna akwai Fulani, 'yan kasuwa, duk abin da ake na Najeriya babu wani wurin da zaka je ka ce wannan zallallar Hausawa ne. To kaga abu ne mai wahala. Inda kamar a ce akwai wani wuri da yake wannan abun zaka tarar, to ko da kasuwa suka yi dai wanda za a ce to bari a taimaka Hausa, dole ne sai Fulani sun shiga ciki.
Haka yake.
To wannan abu ne gaskiya wanda nake gani tsare-tsare nan nasu akwai kuskure, su gyara.
To akwai shawarce-shawarce a ciki.
Akwai shawarce-shawarce.
Na'am, to Comrade Lirwan Shafiruwan, idan na dawo gare ka, duba da cewar kai ne shugaban matasan Hausawa da ke jihar Nasarawa a baki ɗaya. A daidai wannan lokaci cece kuce ya barke musamman a kafafen sadarwar zamani akan abin da ya shafi tafiyan ita wannan ƙungiya naku. A daidai wannan lokaci kamar akwai buƙatar kila kaɗan ƙara masu kallon mu haske akan abin da ya shafi manufofin wannan ƙungiya taku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, ina godiya kuma ina mika gaisuwa ta ga sauran al'umma masu kallon mu gabaki ɗaya.
Na'am.
So wannan sha'ani na maganan ƙungiyar Hausawan Najeriya abu ne wanda Bahaushe bai saba shi sanin shi, bai saba da shi ba kuma bai san shi ba. So abin ya zo mashi kamar a sabo ne. So amma na'am, Abin da kuma duk ya zo maka a sabo, ya sabo ya zo al'umma a sabo, to akwai ƙalubale da yawa ciki.
Duk abin da kuma zo sabo akwai ƙalubale.
Wanda kuma duk al'umma, duk mutumin da ya zo da sabon abu ga mutane da ba su fahimce shi ba, to dole sai ya jure da wa'insu maganganu masu daɗi da marasa daɗi. So alhamdulillah, ita maganin ƙungiyar Hausawa, kafin Hausawa su ce za su ƙirƙiri ƙungiya wanda take ta Hausawa ce ta zalla ba Fulani ba, to Fulani sun rigaye su da daɗewa. Idan na duba zan ga cewa ƙila ƙungiyar Fulani ta samu asali ne tun daga shekarar 1804, wanda shekaran da 1803 zuwa 1804, a lokacin da Malam Usman bin Fodio ya fara yaɗa da'awarsa. So ya fara da'awarsa ne a lokacin a yayin da yake ya samu Hausawa mutane masu son addini. To sai ya fara cusa musu ra'ayi na fahimtar cewa malaman sarakunan Hausawa na gargajiya na wancan zamanin 'yan bidi'a ne, suna bori, suna tsibbu. So wannan ra'ayin da ya fara cusa mutane na da'awan wannan da'awar, sai ya zamana a ƙarƙashin wannan da'awar sai ya kafirtar da su. To wannan kafirtar da su da sai ya samu in su magoya daga cikin Hausawa da suka goyi bayan shi da'awarsa. Kafin nan ya nuna ma wasu talaka akan cewa idan sun kafa tasu gwamnati za su jaye mutane haraji, wanda kuma haraji abu ne wanda ke addabar talaka, duk da yake ana amfani da shi a bitar mali na ƙasa a wancan zamani saboda biyan sojoji da kuma masu gadin gari da sayan kuma in su abu don daga darajar masarauta, ka abin da ya shafi irin dawakin yaƙi da sauransu. So da ya ga musu haka, so da dama mutane da dama sun ya ɗebi zuga. So bayan ya ɗebi zuga ta wannan da'awar, to da'awar da ta fara bashi matsala tsakanin shi da almajirinsa Muhammadu Yunfa. Muhammadu Yunfa a wannan zamani ina ga shi ne sarkin Gobir, kuma almajirinsa ne tsawon shekara 16 yana karatu a gabansa. So a wannan zamani dai da wannan da'awa ta fara, suka samu saɓani tsakanin shi da shi Malam Usman bin Fodio a wannan zamani. To sai ya zamana har an kai ga maganar yaƙi. To Shehu Usman bin Fodio ya rubuta takarda na gayyata zuwa gurin 'yan uwansa Fulani da ke yanki daban-daban, kamar Fulanin Mali, kamar Fulanin abin nan Senegal, kamar makiyayan da ke ƙasar abin nan Toro, abin nan me yake suna can Rum.
So ya gayyato su, suka gayyato su a meeting na tunanin ya za su yi su fuskanci yakar masarautar Gobir. To a wannan zama da suka yi a wannan lokaci, to shine shi ma karan kansa Muhammadu Yunfa ya yi tunani akan cewa ya kamata ya gayyato sarakunan Hausawa na wannan zamani akan su zauna su tattauna akan mutanen nan, abin da su suke hange suke shirya musu ba mai kyau ba ne. To ya rubuta takarda, ya gayyato Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, ya gayyato Sarkin Katsina Muhammadu Barau, ya gayyato Sarkin Zaria na wannan zamanin, shine Barau Naga, ya gayyato da sauran sarakunan Gaya da sauransu ƙasar Hausa. Aka zauna. To wanda dai ya fara miƙewa ya nuna cewa rashin yardarsa da gamsuwarsa akan wannan yakar shi Usman bin Fodio a cikin sarakunan Hausa shine Sarkin Zaria. To a wannan lokacin Sarkin Zaria nuna rashin gamsuwarsa a wannan lokaci sosai akan cewa mahaifinsa yana zaman lafiya da Usman bin Fodio, babu wani abu da ke tsakaninsa, saboda haka shi ba da shi za a yi wannan ba. So a taƙaice meeting nasu su ya watse, ba samu kan wannan abu.
Ba samu matsaya ba.
Ba samu matsaya ba. So bayan su wayannan Fulani da aka gaggayato, wasu sun gama isowa. So wa'inda suka zo daga Mali su ne suka zauna a Zaria, a gefen Zaria, a ƙarƙashin wani shugabanci wani Bafulatani da ake cewa Musa, Malam Musa. So a ƙarƙashin wannan shugabancin nasa suka zauna a wannan yankin. To lokacin da shi Usman bin Fodio zai raba tutocin shi na jihadi na yaƙin ƙasar Hausa, so a wannan lokaci shi wannan mutumin ya je ya karɓi tuta. Ba zan manta ba, ranar babbar sallah, Sarki Muhammadu Barau na Zaria ya fito masallaci yana ba da sallar idi, don shine sarki kuma shine imam. Yana ba da sallar idi.
Shine sarkin gari, shine limamin
sarkin gari kuma shine limami. To amma da haka wannan da'awa da aka yi ta nuna mashi, nuna mutane cewa shi yana harkar tsibbo ko kuma yana bidiyoyi, shine sai aka halasta jinin su aka matsayin cewa mushrikai, kafirai, ake kiransu da maguzawa. So an zo an kai shi farmaki a wannan lokaci, ina ganin a masallacin aka farmake shi, Allah bai ba da nasarar kashe shi ba, wanda aka biyo shi har zuwa ana neman rayuwarsa. So a wannan lokaci da aka kawo nan, kafin ya shiga cikin garin Zuba, ya tsaya sun yi yaƙi ya kai kusan wata 3. So a wannan yaƙe-yaƙe da aka yi haka, bayan an gama ya shiga garin Zuba. Da ya shiga garin Zuba, da ya je Suleja, Suleja aka hana shiga, su sake yaƙar su, ya sake nasara a kansu kafin nan ya zo ya sake zama sarki a wurin, wanda shine dalilin da ake kiran yanzu masarautar Zazzau Suleja. So wayannan abubuwa sun samu tarihi sosai a asali na wayannan abubuwa. To a wannan lokaci da akwai malamai da dama da suka yi tsokaci akan cewa ba su yadda da wannan jihadin nashi Malam Usman ba, a dalilin cewa bai halasta ba, babu inda musulunci ya yadda da cewa musulmi ya daga takobi akan musulmi. Da wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, ce an umarci da in yaƙi kafirai har sai sun ce da ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ce idan suka aikata haka, suka tsaya da sallah, to jinin su ya haramta garin da dukiyarsu, hisabin su kuma tsauran abubuwan da suke na laifi, shan giya da sauransu, wani wannan abubuwan, to yana ga gurin Ubangiji. So a bisa wannan, so da dama da kuma ire-iren wannan abubuwan, malaman ƙasar Hausa na wannan zamani, musamman malaman jami'ar Indoto, wanda ita ce jami'a ta uku ta musulunci a Afirka gaba ɗaya. So a wannan zamani sun kyamaci wannan yaƙin da ya yi da sunan jihadi akan masarautar Gobir. So dalilan yana daga cikin dalilan da aka ita makarantar aka kashe malaman, aka yanka su, aka koma ƙone makaranta, aka tada wurin inda ake kiran sunan yanzu Indotan Daji. Sakamakon yawa Indotan Daji a ƙarƙashin jihar Zamfara yake, a Tsafe Local Government. So wannan wurin da ake kira da sunan Indotan Daji a yanzu haka, wannan wurin shine ake kira da sunan Indotan Daji. To wancan jami'an lokacin, da jami'an Timbuktu da jami'ar Al-Azhar ta ƙasar Misira, sai wannan jami'ar da Hausa suke da ita ta musulunci ta wannan Indotan Dajin a wancan karnin kenan. To duk Afirka babu wani jami'a na musulunci bayan su. So malaman nan an halasta jinin su ne sanadiyar rashin yadda da wannan jihadin. Aka kashe su, aka kona wurin, littattafan tarihi na ƙasar Hausa da dama da sauransu. Shi yasa yanzu suke kame kame na maganin cewa ba a san asalin tarihin Bahaushe ba, saboda mai asalin cibiyar tarihin da ilmomin ƙasar Hausa An kai masa farmaki, an ƙwaƙƙona.
To a taƙaice ta wannan ƙungiya naku
So a taƙaice ta wannan abubuwa da ke faruwa shine baƙin jinin wannan ƙungiya shine bayyana irin abubuwan da suka faru da hangen su, saboda da hangen abubuwan da suka faru a baya da duba kuma abubuwan da ke gudana a yanzu da auna su a ma'auni na hankali, sai ya zamana shugabannin ƙungiyar da kuma sauran mutane sukan yi la'akari da cewa lalle wannan abun tamkar yana zaman tarihi ne ke maimaita kansa. A wancan lokaci an yaƙi iyayensu, an ƙwace mulki.
To duba da cewar misali Duba da cewar na zuwa, duba da cewar zamu kalli a wannan zamani akwai abubuwa da dama wanda Malam Bahaushe aka bar shi a baya, ɓangaren abin da ya shafi a ilimin karatun boko, ɓangaren abin da ya shafi a wasu duk abubuwa waɗanda yake a zamani ya samar da su.
Sauraka ji.
Shin wannan ƙungiya naku yana ɗaya daga cikin abubuwan da ta sa a gaba wanda za ta ƙara zaburar da Malam Bahaushe a wannan a ƙasa tamu Najeriya, ko akwai wasu abubuwa daban?
Eh, wato in ka lura da yanayin wancan siyasan da ya faru a baya ta maganan kafirta Malam Bahaushe da yakarsa ta wani fuska ta amfani da maganan addini, wanda wannan siyasa ita ce ta samu asali wadda har yanzu muke a ciki akan maganar siyasa addini a ƙasar nan, wanda wannan abun yana daga yanayin da za a raba a jikin addinin, idan aka cimma nasara kuma kabilanci za a yi. Ka duba kamar irin su Torankawa. Torankawa ba Fulani ba ne, amma mutane ne makiyaya.
Kafin ka ci gaba, zuwa an jima muka dawo za ka ɗan ɗora ranka yadda. Idan na dawo gare ka, a duba da cewar kasancewanku shugabannin al'umma wanda a kodayaushe ba dare ba rana kuna amsan korafin al'umma kuma kuna kallon mutane waɗanda suke zuwa daga gurare a mabambanta, shin a kodayaushe idan baƙo ya zo gurinku, a idan kuka tarbe shi ko ka kuma ajiye shi, kukan yi ƙoƙarin samar da aiki ne, ko dama wasu za ka ga akwai dalilin da ke kawo su, ko akwai wasu irin shawarar da kuke ɗora matasa?
Assalamu alaikum, Yusuf.
Wa alaikum salam.
To, ka san an dai samu canjin yanayi Na rayuwa.
Na'am, na rayuwa.
Yanzu shi bakon makaran kansa ba ko ina ne zai je ya sallama kawai a bashi wuri ba kai tsaye.
Sai an
Sai an ɗan yi dube-dube, ko ba gaskiya ba ne? Amma duk da haka bai hanawa bako ya zo ya sallama a gidan sarki, ko ba komai dai ana taimaka mar da abinci da gun kwana. Yanayin da aka ga mutum yana ciki, yanayin da za a iya karɓar mutum. Akwai mutum daga ganinsa ma, yanayin sigarsa, yanayin mu'amalarsa da mutane, za ka iya yarda da shi. Akwai mutumin da in ka ga kawai shigarsa da yanayin da ke ciki, kai ma zuciyarka ba ta kwanta a kansa ba. Da haka za ka gani sarakuna dai sukan yi iya ƙoƙarin su a kan baƙi da yanayin da za a zauna da su lafiya da irin taimakon da ake musu. Ko da dai babu komai, ba za ka iya cewa mutum ya zo za ka sama masa aiki ba, amma yana iya zuwa ka bashi wurin da zai zauna, shi kuma ya nema kansa aiki domin ya rufa kansa asiri. Yauwa, amma dai abubuwan da kawai yanayin canjin rayuwa shi yasa za ka ke gani wasu baƙin masu je gidan sarki masu kasa samun gun zama. Yauwa, amma lallai duk da haka sarakuna suna ƙoƙari akan al'umma. Lalle.
Wato duba da cewar ku ne wato shugabannin musamman al'umman Hausawa da ke wannan yanki na babban birnin tarayya Abuja. So da dama dai na ga Malam Bahaushe mafi rinjaye za ka ga in ya baro garin su ya shigo irin waɗannan manyan birane, yakan zo da niyyar neman abinci ne, amma kuma ba fata ake ba kawai wata ran sai a tsinci Malam Bahaushe ka gan shi ko shaye-shaye ko ɗauke-ɗauke ko kuma su abubuwa makamantan haka. Wani kuma in abu ya kamari ko an ji irin ga hukuma, a matsayin ku na sarakunan su ko shugabannin su, akan gayyace ku. Shi in kun je irin waɗannan gurare, me kuke gaya ma hukuma, ko da me kuke shawartar irin waɗannan waɗanda ya auka musu?
Illa iyaka mutumin duk da ya zo, misali yana neman abincin bakinsa, kai a matsayinka na sarki za ka taimaka masa ko da ɗan gun kwana ko da ɗan wasu abubuwa. In ya je wani abin da bai kamata ba, in an zo an neme ka, in ka je, kafin ka fara ce komai, ka fara bincike tukun abin da aka ce ya yi ɗin gaskiya ne. In an tabbatar da cewar an kama mutum da zalunci, ba wai ana maganar cewar bakonka ba kuma ko ɗanka ne, in dai kana goyon bayan zaman lafiya da kwanciyar hankali a garinka, ko ɗanka ne aka yi bincike aka tabbatar an same shi da wani zalunci ko rashin gaskiya, sai ka jaye, sai ka bar hukuma ka ce su yi aiki a kan shi. Iya gatan da ya kamata ka yi masa kenan. In aka yi masa hukunci ya ji zafi, to gobe wannan hukumar ta sama ma lafiya kuma ta samu ladan shi. To kaga In aka yi magana ɗa, ai ba za a yi magana, kaga ya kori bako.
Eh, haka yake.
To ko bakon ne dama, in ma aka ce ai wa ɗanka, ai kaga bakon ma in ka je ka tabbatar da cewar ya yi rihin gaskiya, sai za ka ce ai mar hukunci.
Haka yake.
In kuma a'a, an samu kuskure ne mai bi ba a fahimce shi ba, sai ka gano cewar akwai matsalar fahimta, wannan mutumin ba haka abin yake ba, to sai ka yi iya ƙoƙarin ka samu ka cire shi, ka fitar da shi daga cikin kangin wahala.
Eh, wannan Kanyin da ya shiga.
Yawwa, shi kuma sai ka ja mar kunne, to cikin gari ga irin zaman da ake, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi domin ka samu ci gaban zama.
Eh, haka. So dama za ga kasancewan ku shugabannin al'umma, akan sami matsaloli irin na rayuwa ne da kullum, na rashin lafiya, ko kuma akwai rashin lafiyan da yake a matsayin ku na shugabanni kuma za ku taimaka ne da abin da za ku iya. Irin rashin lafiyan da ta kama sai an mayar da mutum gida, kukan yi ƙoƙari ne ku gane inda yake, ko kuma a sashi a mota ya koma gurin iyayen shi domin a ci gaba da lura da rayuwar shi? Sannan kuma ko wanda za ta kama kila ko Allah ya kaddara Allah ya amshi ran shi, wanda zai kasance kila ta Allah ta kasance misali a nan, akwai waɗanda za zo su gaggawan ɗansu ko kuma ɗan uwansu. Wani irin matakai kuke bi? Kuna da irin wannan tsari na taimakekeniya ko ma dai abin da Allah ya hore kuke taimakawa?
A'a, dama musamman dai ko yanzu ko duk lokacin da ka samu bako ya zo, to babban farko ma abin da za ka tambayi shi, dan ina ne tukun.
Na'am, yankin da ya fito.
Yankin da ya fito. In ya gaya maka ga yankin da ya fito, to mai sunan shi a can garin su, ya za a yi a same shi, ko kuma ya an kai nan yana akwai wanda ya sani? In akwai wanda ya sani, kaga cewar a to yana da dan uwa kaza kaza, to me sana'arsa, kaza kaza kaza, ba mamaki a nemo dan uwansa, sai a gane, eh to ga wani dan uwanka ya zo kaza kaza. Kaga ba mamaki ko shi wancan dan uwansa ba shi da gun zama, tunda mai bi shi yana garin an san shi, to shi sarki zai ba shi gun zama. Kuma wannan abun yakan sa mafi yawanci shugabanni sukan ba wa al'umma shawarwari irin na mallakar ID card na inda ka fito da sana'arka da adres mai kyau, in case ko da accident din aka yi, mutum ya mutu, akwai yadda za a taimaka mar a kai shi gida ko a sanar da iyayensa da yan uwan shi. To amma kaga ka ɗauki mutum kawai ya zo kuka kama ma'amala, baka yi bincike ba, ba shi da wani adres mai kyau, kamar yadda ka ce aka yi ma Allah ya mara su kai ai ma kai ma ka shiga matsala. To da dai bayan da za ka yi da shi, yauwa. Amma dai already dama ka san kun ɗan yi fira da shi, ya ɗan gaya ma ga abubuwa yake, to da zarar ma ya
Wato farko dai in ba ko zo gurin ku kan so ku je ga inda yake saboda halin rayuwa.
Saboda halin rayuwa. Kuma duk taimakon da zaka yi mutum ko da bayi da lafiya, to dama already ka san dan wuri kaza ne, dan local government kaza ne, sunan ƙauyen su kaza. Kaga duk da garin da ka je, har ka je ƙauyen garin ka ce akwai wani mutum mai kama kaza, mai suna kaza, to ba za a rasa wanda ya san shi ba. Kai ma wahala za ta yi ma da sauƙi. Kaga in ma rasuwa yayi, to a ce to ya rasu, ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki. In ma bai da lafiya kuma, to lokacin nan ne kai in kana da ƙarfi a matsayinka na sarki ka ɗauki nauyin da za a kai shi gida.
Eh, haka yake.
In kuma ka ganin abin ya fi ƙarfin ka, mai bi kana iya neman sauran jama'a al'ummar gari su taimaka a samu dai yadda za a taimaka mar. Wannan shine maganar.
To in kuma kaddara ta zo kuka samu wanda bai da cikakken bayani, shin akwai wani mataki da kuke ɗauka kamar ku mika shi ga hukuma so kuma sai na su binciken a kai?
Eh, dama abin da ya kamata, ai bai kamata sarki ya yanke wa kansa hukunci ba. Duk abin da ya faru sai ka samu kai ya daidai gwargwadon ƙoƙarinka, to sai ka miƙa shi ga hukuma, musamman mutum ne ka yi bako ya mutu.
Haka yake. Sai dalilin sa na kawo wannan tambayan saboda akwai wani bawan Allah wanda ina ganin ya shekara kusan 50 a mahaifa ta Lukoro, ba a san inda yake ba, amma dai ɗabi'a da al'ada irin na zamanin kakanninmu da iyaye, kawai inda ka zo kana zaman lafiya da kowa za a baka guri. Kuma wannan tsawon shekara 50 ɗin bai taɓa yin aure ba. To sai dama gidan sarki ne, sai wani abokina suka zauna suka ce to wannan mutumin girma ya kama shi, ba a san inda ta Allah zai kasance ba. Yanzu in ya mutu a nan kaga mu san ta inda yake ba, tunda har yana iya miƙiya yana iya tashi duk da shekaru sun zo, to ya kamata a ce mu nemo inda asalin shi yake. Amma dai wani dan uwan shi ya taɓa faɗa cewa shi ɗan Daura ne. To sai wani abokina ya ce to ai ni ɗan jarida ne, mu idan duniya ne, a kira ni. Yana kuma kira na, sai na ce to ya bani awa 24 zan yi nazari. Bayan da na yi nazari shine ni ma ina nuna aboki a Daura, sai na kira shi, sai na ce a turo min da hoton mutum, aka tura mun. Ina ganin bayan awa 24 sai da aka gano yan uwansa, har ma shi ya taɓa yin aure yana da 'ya'ya.
Wanda kuma cikin ikon Allah yanzu wani shekara 1.5 kenan ya koma gidan iyalansa, kuma suna tare nan kuma a raye. To kaga wannan wani abu ne wanda yake cewar a wato masu kallon muna amfani da wannan dama muna kira ga al'umma, a duk lokacin da wani ya san cewar zai yi tafiya ko zai je wani guri, to ya ƙoƙari dukkanin abin da ya zafi koro shi a yi maganin sa waye Allah ne. To da inda ka je bakunta, kai ƙoƙari ka riƙa ba da cikakken bayanin ka, saboda misali kamar wanda muka zance da sarkin Hausawan Dakwa, saboda in ka ziyarci ɗaya daga cikin su duk inda kake, to in baka ba su cikakken bayani ba, ta Allah za ta iya kasancewa tare da mutum. To masu kallon mu, kuna ta ne sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na Abuja a Yau da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci, a inda muka kasance tare da bakin namu wanda muka tattauna da su akan wasu al'amura da suka shafi rayuwar Malam Bahaushe da kuma yadda shugabanni ko kuma sarakunan su suke alaka ko kuma mu'amala da wato al'ummar su. Masu kallon, a daidai lokaci za mu je hutun daga lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora ku daga muna dawowa. Tuna masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. To barkamu da dawowa. A Comrade Shafi'u Dulwan, idan na dawo gare ka, duba da cewar kai ne shugaban ƙungiyar matasan Hausawa reshen jihar Nasarawa, shin wani tanaji wannan ƙungiya naku ta yi domin ganin a wato a kodayaushe ana kallon Malam Bahaushe a matsayin wani mutum mara wayewa, wasu suna mai kallon ma Malam Bahaushe wani bagidajen mutum ne, Malam Bahaushe suna mai kallon ma mutum ne wanda bai da wani cikakken ilimi a na zamani? Wani tanaji wannan ƙungiya naku ta yi domin ganin ta kawar da wannan tunani da wasu ɗaiɗaikun al'umma suke ma Malam Bahaushe a wannan ƙasa, ganin cewar kila na kallon akwai wasu madafun iko wanda ana ganin ƙarancin Hausawa a cikinsu?
Wannan ƙungiya tana iya ƙoƙarinta wajen wayar da kan Hausawa akan neman ilimin zamani da na addini, wanda kuma duk wata wayewa ta duniya bayan ilimi take. Duk abin da irin yanayin da ke ganin ka goge da irin yawo a duniya, to matukar baka da ilimi, to ba ƙauye ne kai. So muna iya ƙoƙarin mu akan nuna mutane hakan. To kuma sannan kuma yana daga cikin dalilan da yasa Hausawa aka ga karamcin su mafi yawanci a cikin harkokin sha'anin gwamnati shine rashin uwa a gindin murhu. Me rashin uwa a gindin murhu? Tun daga lokacin da nake baka labari akan abubuwan da ya faru da sarakunan Hausawan gargajiya na ƙasar Hausa, ya zama na Bahaushe ya zama tamkar bawa a ƙasarsa. Sannan kuma yana cikin wannan ƙangin bauta, yawwa, yana cikin wannan ƙangin bautan.
Wato mutum mara 'yanci.
Kuma sai aka ƙara samun wani akan wani, wato Turawa suka zo kuma a sai ya zama na shi mulkin mallaka guda biyu aka masa a lokaci ɗaya, wanda kuma har a yanzu ɗaya mulkin mallakan ya tafi, ɗaya kuma yana nan. Me kasancewarsa na ɗaya mulkin mallakan yana nan har yanzu, ya kamata ce masarautunsa na gargajiya na gadonsa, wanda su wa'annan masarautu suna matsayin wajen suna zaman kare al'adunka da kuma martabarka da kuma kimarka a idon duniya, sai ya zama na cewa wa'innan da ya kamata su zama iyayenka, sai ya zama na kuma ba su ba ne a wannan wurin, wa'insu mutane ne daban wanda a kodayaushe su ma 'ya'yansu suke mafaɗa. To shi yasa a kodayaushe yake ganin Bahaushe lamarinsa yana koma baya-baya. Yanzu idan kai la'akari da 'yan siyasan mu na ƙasar Hausa yanzu, mafi rinjayen su zaka samu daga 'ya'yan sarauta, daga masarautu suka fito, wanda kuma wa'innan 'ya'yan masarautun su ne, masarautun nan su ne da wanda suka zo suka ƙwace ma sarakunan Hausawa wurin zama.
Suka ƙwace mulki
Yau suka ƙwace musu fawa wannan lokacin. Sannan kuma siyasan aka juyo a kan ɓangaren siyasan na boko kuma, sai ya zama na sun sa 'ya'yansu sun haɗa kansu, 'ya'yansu kuma su ne a kowane fati. Kuma duk wanda ya shigo bare sai dai su dinga su nuna mashi abin nan yake suna, su nuna mashi suna tare da shi, amma a ƙarƙashin ƙasa su sun san kansu. So irin tafiyan da Malam Bahaushe yake fuskanta kenan. Abu kuma na uku, sai ya zama na cewa babu wani matattara ko wata hanyar da Hausawan za su iya haɗuwa su duba su ga da wace fuska za su fuskanci wannan ƙalubalen, wani mataki ya kamata su gyara. Sannan kuma masu zagi akan cewa ƙungiyar za ta haddasa ta'addanci, ba wani abu ba ne suke hange shi ne face suna tunanin cewa duk da Bahaushen ya waye, Ya haɗa kansa a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to ba zai sake yadda su su mulke shi ba. Dole shi zai ƙoƙarin ya mulki kansa. To su kuma suna amfani da kalmar Hausa Fulani don su imagine su ce suke da population. In an tashi raba mukamin ministers, ka gan su a wurin, sun ya tare ko wani mukami. In an tashi raba wa'insu mukaman da iko na gwamnatin kasa, ya zama su za ka gani sun yi bake bake a wurin. To ta wannan hanyar ne suke abin. To amma inda da aka ce Hausawan daban, Fulanin kuma daban, kuma a dukkanin mai hankali ya san cewa arewacin ƙasar ƙasar Hausa ce kuma ƙasar Hausawa ce, kuma Hausa ke da majority. To idan suka balle a jiki a maganar cewa ba su yarda Hausa Fulani ba, to ashe kenan su wa'incan wanda suke mulkin nan suke takama da rigan Bahaushe, da ƙarshe za a cire musu riga a kasuwa. So wannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da suke hangen cewa rabuwan ƙabilar Hausa da Fulani babbar ƙalubale ce a gurin su, musamman su shugabanni. Sannan abu na gaba fiye da bayan wannan, suna ƙoƙarin rusa ƙabilar Hausan ne don wanzar da tasu, domin hankalinsu ya kwanta. A duk lokacin da ka zo bako a gidan mutum, ya baka masauki ka zauna, kafin nan daga baya ka iya koran mahaifin shi a gidan, kai ka mallake gidan, kai da 'ya'yanka ka zauna, sai zamana 'ya'yanka suna ganin wulgin 'ya'yan wannan a kodayaushe, suna zama barazana irin shi. So kabilar Hausawa da yanzu haka yana jin wasu malamai sukan da'awar cewa wai babu kabilar Hausa, wanda in boko da sauransu da wasu malaman addini na Fulani suna da'awar cewa babu ma kabilar Hausa kwata-kwata, daga buzaye sai kaza, sai bari bari, sai kaza, duk wanda ka gani ce asalinsa Bahaushe, ƙarya yake. Su kaga wannan wani alama ce wadda su suke nuna zahiri ta ƙirjin malam Bahaushe. Amma in ba haka ba, ba mutumin da zai zo ya ce babu ka, alhali kai ka san akwai ka, kuma kai ka san bakon gidanka ne, ya ce kuma babu ka, kuma yana kashe maka yan uwa a ƙauye da daji, amma yanzu kuma yana cewa babu ka, kuma a ce ba za ka fito kai magana ba. Kaga abu ne wanda ba zai yi ba. To shi yasa mutanen mu da dama, Hausawan mu, sukan yi rubuce-rubuce sosai akan social media akan maganan cewa wa'annan mutane da suke da'awan cewa babu kabilar Hausa, bayan sun zo sun
karɓi dama za ka ga akwai ƙungiyoyi waɗanda aka ƙirƙire su a wannan ƙasa, sukan taso da kyakkyawan manufa domin ita wannan manufa na kafa ita wannan ƙungiya. In tafiya ta tafiya, sai ta rikide ta koma ƙarƙashin wani ɗan siyasa. Me alaƙa ita wannan ƙungiya ta ku da irin waɗancan ƙungiyoyi?
Eh, kamar yadda muke maka magana, wato a yanzu a Najeriya duk wanda ya ce shi ba zai ba shi da alaƙa da maganar siyasa, tamkar ɗan Boko Haram. Saboda me? Shi harkar siyasa Najeriya ta ginu akan constitution. Shi kuma constitution yawa kundin tsarin mulki. Shi kuma kundin tsarin mulki shi zo da tsarin abubuwan da suka shafi mulki na siyasa. So kai kuma sai ka ce ka yi fatali da wannan line, ka kamar ka watsi da dokan ƙasa kenan. So ya zama dole ne abin da fi dacewa da Bahaushe ya yi shi ne, mu musamman mu Hausawa. So yana da kyau a ce mu ma mun tsaya tsayin daka muna magani kamar yadda kowace kabila. Yau aka ce mulkin na ƙasar Yarbawa, Bayarabe za ka gani a wurin. Yau aka ce wani abu ake so da ƙasar Ibo, Ibo za ka gani a wurin. So mu ma mu za mu so a ce mu ma a duk lokacin da aka tashi dama gwamnati, mu ma mu ga idon namu a wurin. Rashin idon namu a wurin shi ke sa in an kakkashe mutanen mu a daji, sai a ce rikicin makiyaya da manoma ne, kuma alhali ƙarya ne. Saboda baya da za a iya ce a daji babu itacen AK-47, a daji babu akwai da take kashin ammunition. So ta yaya za a yi kafin nan idan an yi magana kan wancan mutanen, su yan uwansu da suke cikin gari, wayayen yan boko da yan siyasan su suke ba su da malaman su na addini suke ba su kariya a media da kuma sauran kafafen watsa labarai. So kuma ta yaya za a ce mutumin da ya fito daga wannan jinsin shi kuma abin ba zai mashi ciwo ba, ya fara bincike da nazari akan cewa me ya haifar mashi da wannan matsala, kafin nan ina ya dosa, kafin nan me ya kamata, wani mataki ya kamata ya ɗauka? So yana daga cikin abubuwan da dole ne Hausawa suka wayansu Hausa matasa su musamman.
To misali yanzu da Allah zai sa ka koma yankinka, ka tsaya takarar dan majalisar wakilai ko na jiha, shin ka je yin kamfen zaka ce sai Hausa ne zalla za su zaɓe ka?
A wato abin da yake faruwa shine nan, kana ji ko, ita siyasa tana amfani da majority.
Wato rinjaye.
Rinjaye. Sannan kuma har ga Allah, a jihohi kusan biyar a arewacin ƙasar nan, ina ganin babu wata jiha da ke da majority na wani kabila bayan Hausa.
To rinjayen Hausawa.
Yau rinjayen Hausa. Sannan kuma mu Hausa mutane wanda aka sani mutane masu son zaman lafiya, wanda duk ƙasar nan babu wata kabila ya ce ga abin da Hausa suka mata na ta'addanci. So kaga ku ballantana. Sannan kuma idan muka samu ko da faɗa ne muka samu ana yi da ƴan uwanmu na jini, mukan zo mu tambayi me dalili. Saɓanin wasu ƙabilu, in sun zo shigan mana su kawai za su yi. Ka fahimci zancen ko?
Ko da su suke da gaskiya ko ba su da gaskiya.
Ko suke da gaskiya ko ba su da gaskiya. So wannan adalcin na malam Bahaushe shi zai sa cewa idan ya fito ko ya yi alfahari da cewa shi Bahaushe ne, al'umma za su bi shi. Ka fahimci zance na ko? Ko wanda yake Bahaushe ko wanda ba Bahaushe ba. Saɓanin wa'insu a yanzu ba za su iya ikirari da ƙabilar su ba, saboda zarge-zargen da ko ina ka ji ana fitina za ka ji da ƙabilar su ne ake.
Za ba kasancewar ka Bahaushe mai kuma rajin kare mutuncin malam Bahaushe, ba kallon wani kabilan yanzu yana cewa shi Bahaushe ne, ba ka jin daɗi saboda ya ajiye nashi al'adan da kuma nashi yaren saboda ɗaukakan da Allah ya ma yaren Hausa?
Eh, wannan ba wani abu ba ne wanda ya zama na abin tashi hankali ko wani abu nan ba. Tabbas wannan kamar yadda ka faɗa hakan yake. So amma abin da nake gaya ma, ina ganin kamar ko ta da muka taba mu juya da akan cewa kasancewa muna zama tare da kai wuri ɗaya, kuma kana makwabci na, kana muna harkokin arziki tare da kai, bai yiwuwa a ce dan na aure da gidan kai aure da gidana, mu'amala na rayuwa ta haɗu kowace iri, sai ya zama a ce in na mutu ka ci gado na. Ba zai yiwu ba. Saboda haka shi jinsin kabila shi jini ne, jini kuma gado ne.
Wai ma'ana kamar bunƙasan Hausa a arewacin Najeriya ko a Najeriya ko Afirka. Baka jin daɗi akwai yaren da zaka gan shi ba yaren Hausa ba ne asalin shi, amma kuma ya ajiye yaren shi ya zo ya rungumi yaren Hausa, har ka tutiya da cewa shi Bahaushe ne, duk da ka san shi ba Bahaushen ba ne, baka jin daɗi a matsayin ka na Bahaushe?
Eh, ni zan ji daɗin ga mutum yana Hausa kuma yana sa kayan al'ada na. Ka fahimta ko? So amma ni abin da nake magana ne shine, abin da zai sa in ji daɗi shine a duk inda na je kasuwanci na ko sana'ata ko wani isar da wa'insu saƙo nawa, to ba ni da buƙatar canza yare zuwa wani yaren wani. Wannan shine ci gaban da na samu daga gare shi. Misali a ce shi Gwari ne, sai na zo yana sai da aya da dabino, sai zo yana son ya siya, ni ban iya yaren Gwari ba, sai ya zo ya mun magana da yare na, sai ya siya kaya, zan ji daɗi. Kaga na amfana da shi, na ci gaba kuma na samu ci gaba a tare da shi. So wannan ci gaban shine malam Bahaushe ya samu a tare da kabilun arewacin ƙasar nan saboda ya son zaman lafiyan shi. To shine ya sa wani sun suke hasara da hakan, har suke ƙoƙarin cewa babu kabilar ta Hausa.
Na'am, da ranka dai idan na dawo gare ka, a duba da cewar kasancewan ku shugabannin al'umma, kun ga shekaran jiya, kun ga jiya, ga kuma yau ana cikin ta, muna sa ran gobe ma da jibi insha Allah, Allah ya ja kwana. Kuna kallon mutane mabambanta wanda wani zaka ga ya zo da matsalan shi karama da kuma matsalan shi babba. Wani ma zaka ga kawai abinci zo a ce ga gidan sarkin Hausawa, zai zo kuma a bashi ya godiya. Ko ranka yadda ya taba haɗuwa da wanda kila zai ce shi akwai irin kalan abincin da yake buƙata. Kasan duniya da faɗi, ko wanda zaka ga sai in ya dace kawai kai sarki ne, to yana kallon cewar kawai wata ni'imar duniya ko kuma wani duniya ne Allah ya ɗauka ya baka, wanda kuma kai kana rayuwa ne daidai da yadda Allah ya riga ya aje ka.
To Alhaji Yusuf, ai inda aka ce ma kai sarki ne, sai dai ka gode Allah. Domin
Wato an ce babba juji. Kowane irin shara kwaso ake zuwa.
Komai dai yanda ma abinda ma baka tunani, wata ran sai ka gan shi.
Haɗin laki.
Yawwa, akwai wanda zai zo ya nuna kawai shi dai fa yau fa ba kanta.
To ba kanta gaba ɗaya.
Shi bai ma san kai din ya kake ba.
Kuma shi ba ruwan shi da kai yanda kake, makomar shi kawai ke ne.
A'a. Shi kawai zai zo ya ce maka, to wallahi yau fa garin sai a hankali. To amma dai cikin rufin asirin Allah, zai wahala ka je gidan sarki ko waye ka nemi cewar a taimaka maka A ce ka tafi hannu banza.
A ga zai taimaka ma. Eh, bakin daidai gwargwado.
Daidai gwargwado za a taimaka maka. To wannan sarakuna suna da wannan ƙoƙarin. Sai dai mutane ne wanda yake in Allah ya kaddarta ka zama sarkin nan, ka yi haƙuri da su. Akwai wanda zai zo maka da buƙatar da kai baka da abun, kai kanka sarkin, amma zai zo maka da buƙatar hisi, wannan buƙatar ke so a biya masa. Amma dai in kai mar daidai abin da kaka iyawa, sai kuma ka bar wa Allah ikonsa. Yawwa.
Na'am, to a bisa al'ada, kasancewa ku sarakuna musamman a wannan gari mai albarka na Abuja, a duk lokacin da aka ce ana bukukuwa kamar na sallah, kuma akan ganku kun yi shiga irin na al'ada da dawakai. Shin idan kai irin wannan shiga, Kuma ana wannan busa ɗin, mutane suna wato kamar fadawa suna irin wannan kirarin, ko sarki ya yake ji? An taɓa wani shugaban ƙasa a Najeriya wanda yake magana kan cewar a duniya ba abin da in ya tuna yake jin daɗi illa ya ga lokacin da yake shugaban ƙasa, ya ga wannan motocin sun ana mai wannan jiniya ɗin. To ranka yi, in ana wannan busa ɗin, hasali ma ko wata abu da ake harba ana ce mata bindiga, ni dai tsorata da take yi.
Alhaji Yusuf, in ana hidindimu irin na sarauta, to ko kai ba sarki ba ne, za ka so ka je wurin. Yanayin kayatar da abu da ɗan bushe-bushe da ɗan kirarin nan da wasu abubuwa.
Duk wani abu da ido zai kalla zai kayatar da shi, zai gamsar da shi.
To ko kai ba sarki ba ne, abin zai baka sha'awa. Don haka abin yana kayatar da sarakuna, kuma maganar gaskiya sarakuna suna son abin sosai.
Na'am, yanda ya kamata.
Yanda ya kamata. Irin bushe-bushen nan, irin dai shiga ta sarauta da dai bindigu da wasu Abubuwa dai na al'adar sarauta.
Harba bindiga. Duk dai abubuwa na al'ada.
To gaskiyar magana, babu wani sarkin da zai ce maka a bai son wannan abu. Abu ne wanda yake wanda ba sarkin ba ma yana so ije wurin domin abin ya kayatar da shi.
Abin ya kayatar da shi.
To kaga kuma ai ga mai wanda ya tara.
Ina kuma ga shi To amma ranka dai, irin wannan karan bindigan ko kan sa wani abu ne ku toshe kunni, ko kuwa da kullun kan sa?
Kai, ai abu ne kawai wanda in ka saba da shi ma ba abin da ya dame ka da shi.
Ba abin da ya dame ka.
Ai ba shi sarkin ba, dokin sarkin ma baya jin tsoron bindiga.
Dokin sarkin ma ba zo.
To zaka ga duk bindiga da za a buga shi, so dawakan suna nan cikin natsuwarsu. In ka je ka samu wasu dawakan da ba su saba da abin ba, in ka ɗirka bindiga baja za su yi abu.
Saboda abin ya girma kwakwalwansu.
To amma su
To amma su mafiya yawanci irin waɗannan dawakan horo ake ba su ko koyo da kullum ne ke sa?
To akwai wanda ake ba horo, akwai ko da ba horon komai, abun yau da gobe zaka ga abun ya kama jikin abu.
Ya riga ya bi.
Duk da su dabbobi ne, amma abun yau da kullum za su saba da shi.
Nama bisa al'ada, irin waɗannan taruka da ake na nuna al'ada da kuma abin da suka shafi masarautu, musamman mu a arewa, al'adar mu shine duk lokacin da aka ce an yi hawan sallah karama da babba, ana gudanar da waɗannan bukukuwa. Shin yaya sarki ke ji lokacin da aka ce a rako shi gida, ga talakawa da al'umman gari an zo, kila ma wani ya shekara ba a ga juna ba, saboda musamman rayuwar na Abuja ta gini ne akan nema? Yaya sarki ke jin wannan?
Wallahi akwai daɗi, Malam Yusuf. Akwai daɗi, musamman ma a ce dai akwai rufin asiri yadda za ka ɗan haɗa mutane wata 'yan liyafa.
Kaɗan haɗa Ya ɗan zuwa ɗan
A ɗan abin nan, a ɗan abin nan, ɗan ciye-ciye.
Eh, haka.
To abin yana da daɗi gaskiya.
Wato kaga cewar mutane sun kai 5 ko 10, duk ka sa su farin ciki.
To ka gani.
To kaga wannan wani abu ne wanda Dimbin lada, Allah ma yana son shi.
Wani abu ne wanda yake Allah ma yana son sa. Yawwa, to ka gani.
Kaga ka faranta ma ka faranta ma al'umma rai.
Al'umma Yawwa.
A to comrade, har ila yau idan na dawo a gare ka, duba da cewar kai ne shugaba na ita wannan ƙungiya na matasan Hausawa reshen jihar Nasarawa a duka baki ɗaya, ita wannan ƙungiya taku, wani shiri kuka yi domin ku gayya da wasu kungiyoyi a duniya wajen bin a wato tsarin zamani? Misali, abin da nake nufi a nan gurin cewar akwai kafafe na social media wanda za ga akwai kungiyoyi duka suna zuwa su buɗe wato bayanansu, suna saki ko tarika ko kuma wayar da kan mutane, da kuma irin waɗannan kafafe da in hali ya bayar mukan gayyace ku domin ku zo ku isar da saƙon manufofin a ƙungiyar ku. Kuna da wani tsari na daban koko yanzu dai ƙungiyar da ke tasowa ba kai ga wannan mataki ba?
Ƙungiya kan alhamdulillahi tana da tsare-tsare nata na musamman tun daga matakin ƙasa har dai zuwa rassa na jihohi, wanda komai yana tafiya a hankali. Kuma da yake sabon ƙungiya ne, to duk da ƙalubalen da ake fuskanta na maganin cewa za a raba kan addini, za a raba addini, za a sa gaba tsakanin Hausawa da Fulani, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. So duk da wannan ƙalubalen dai bai hana mu tsara abubuwan da ya kamata ce mu tsara ba. So a mataki na zamani da muke ciki shine babu abin da ya fi media isar da sako. So kuma wanda kusan a baya ina ganin a tsakanin shekara 2 da suka wuce, shekara yanzu da bai wuce shekara 1 ba, mun buɗe portal, yayin abin buɗe shafin Facebook wanda a shekara 2 zuwa 3 sai da muka samu membobi 280,000.
Mambobi.
Eh, membobi sai da muka samu 280,000. Sannan kuma matsalar da ta fuskanci wanda muka sa muka asarar wannan shafi namu shine muna da membobi daga birane da ƙauyuka kala daban-daban. Sai ya zama a Najeriya nan babu inda za a taɓa malam Bahaushe ko ƙas ko ya yake face sai kaga report ɗin a cikin wannan shafin. To sanadiyan irin yanayin yadda ake zubar da jini na Hausawa ta ko'ina, ko da yaushe ana posting, an can an kashe mutum 50, can an kashe mutum 10, can an kashe mutum 5, can an yi kaza, can an yi kaza. Wannan jinin da ake zubarwa sai ya zama shi Facebook ɗin yana da wata doka ne, idan limit ɗin wannan abun yayi yawa yakan iya rufe shafi, saboda yana ganin cewa za a iya tada fitina. So ire-iren wannan abubuwan da ke faruwa shine ya haifar da aka rufe mana wannan babban shafin da muka fara buɗewa.
Wato kuka rasa shi gaba ɗaya.
Muka rasa shi gaba ɗaya, wanda dalilin haka sai ya zama na cewa an fanzama, an buɗe shafuka barkatai, kuma ko ina isar da saƙo ake. To kan sanadiyan hakan ne sai ya zama na cewa mun fuskanci abubuwa da dama, muka kuma fahimci abubuwa da dama. Za ka ji a zahiri malaman addini ne wasu suna magana na ba 'yan bindiga kariya, kafin nan suna kore samuwar kabilar Hausa. Wannan abun shi ke so samun a rai har muke jin cewa lallai su ɗin nan Fulani su ba 'yan uwanmu ba ne. Duk wanda ɗan uwanka wanda ya san zafin ka, wanda kake ganin cewa ka riƙe shi da kai da shi a matsayin abu ɗaya, sai ya zama na danginsa suna kashe maka yan uwa a ƙauye, sannan kuma shi yana kore samuwarka a duniya, a media da kuma wurare daban-daban. To kaga wannan yana ƙoƙarin shafe tarihin ka ne a duniya gaba ɗaya. Wanda a baya su da kansu akwai littattafai da dama da suka rubuta, kamar irin wani littafi da masu abinan ma'aikatar ilimi ta jihar Sokoto ta rubuta, Mazan Jiya, wanda su karan kansu sun yi magana akan kabilar Hausa. Shi karan kansa Muhammadu Bello ya yi rubutu wani littafi da ake cewa Infaqul Maisur, wanda a cikin shi ya yi jawabai akan kisan wa'incan malamai da neman magana na Indotan Daji. So kuma ya yi magana akan wa'insu mutane Hausawa kafirai kaza kaza da sauransu. So ya farfaɗi maganganu da dama marasa daɗi, wanda duk wanda kabilar ce Hausa ne in ya ji ai karanta littafin to ba zai ji daɗi ba. So ire-iren wannan abubuwan da muka gani a can baya kuma muke ganin abun da ke tafiya a yanzu, dama amfanin tarihi shi tarihi ko na musulunci ko na rayuwar ɗan adam yana da fuskoki amfani guda biyu. Na farko shine yana karantar da kai, ana gaya maka tarihin saboda ka hankalta da abu biyu. Na farko, mutanen da suka gabace ka, abin da suka yi na kuskure ya haifar musu da matsala a tarihin rayuwarsu, kai ka kiyaye. Abin da suka yi na alkhairi wanda suka yi ya zama musu abun amfani, ya zama musu abun alkhairi, kai ƙoƙarin aikata shi. To shi yasa za ka ga a Alƙur'ani, a tarihin musulunci, Alƙur'ani za ka kusan kaso 70 na surorin Alƙur'ani da ayoyinsu za ka suna magana akan tarihi. Za ka ji wannan suratul Dawud, wannan suratul Yusuf, wannan suratul Yunus, wannan suratul Ankabut, wannan suratul Qisas, wannan kaza, wannan kaza. Haka kuma ko Bible ka duba haka za ka gani. Duka Allah na kawo mana wannan labarai ne saboda mu san me ya faru da na gabatan wanda suka wuce, kafin nan mu wani hali muke ciki, kafin nan idan wani abu mai kama da wannan ya same mu, me ya kamata yi, wani mataki ya kamata mu ɗauka. Abin da ya ba Hausa mu a baya can kuskure shine matsala shine rashin haɗin kai da fahimtar juna wurin ƙoƙarin kare mutuncin al'ummarsu, akan cewa wa'innan baƙin da suka zo musu suna da ƙoƙarin shirya musu wani abu daban, saboda haka ba su yarda da su ba, su ɗau matakin daƙile wannan matsala. To shi ya haifar musu da aka bi su one by one, ɗaya bayan ɗaya, gari bayan gari, haka aka zo aka duƙufar da su, aka kai musu kisa na wulaƙanci, kuma aka naɗa su wanda ya jagoranci abun, kuma Hausa wanda suka taimake shi abun babu wanda ya ba sarauta ciki, hatta da su wa'incan mutanen.
To cikin Sakon ɗaya, me saƙon ga al'ummar Najeriya?
Yau so a saƙona ga al'ummar Najeriya shine wannan da'awa ta maganin cewa mu muna son mu haddasa fitina ne ko wani tashin hankali ko ta'addanci, ba shi ba ne. Saƙonmu a gurin al'ummar Najeriya shine muna son 'yan uwanmu Hausawa su san kansu, su san tarihin kansu. Rashin sanin tarihin ka da asalinka, to wannan ba ƙaramin fitina ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Saboda haka mutum ya san waye shi, ya san wa meye kabilarsa, kafin nan ya yi tunanin me zai yi don taimakawa al'ummansa masu zuwa. Shi ne saƙona.
Ranka da cikin saƙon ɗaya, me kiranka ga al'ummar Najeriya?
To, salamu alaikum. Ni dai kira na ga al'ummar Najeriya, musamman su comrade, Wannan abun ƙungiyar nan tasu, ina kira ga su su san cewar duk abin da za su yi, su yi abin da zai kawo ƙasar nan ci gaba da zaman lafiya. Bayan su kuma ina kiran al'ummar ƙasar nan duk inda kowaye da kowaye, ba Bafulatani ba, ba Bahaushe ba, ba Bayarabe ba, ba wannan ba.
Indai mutum ne.
Indai mutum ne, ya za a yi mu zauna lafiya? Zaman lafiya shine zai kawo mana ci gaba. Gaskiyar magana, ina ganin wannan abun, in duk abin da zai kawo wani saɓani, to ba abu ba ne mai kyau. Shine maganar gaskiya. Da akwai bayaninnukan da ya kamata na yi da ni da comrade, amma dai na ga lokaci kamar ya ƙure.
Eh, lokaci ya riga ya ƙure.
Kai kuma baka bani ko da ɗan ƙaramin lokaci ba, ni ma da ɗan tofa albarkacin baki na akan.
Nan gaba za ku ƙara haɗuwan Allah da.
Gaskiya ban ji daɗi ba.
Na'am, to.
Dan ya kamata ka bani lokaci, maganganun da ya kamata ba shi amsa.
To muna godiya ranka yadda ku zara Allah ya koma da ku gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka muku wannan shiri namu na Abuja a Yau. Amurka kuma gwamnati Kaftan TV da ka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma injin da suka sada mu da kuma sai kuma baki na muka kasance tare da su, Alhaji Kal Abubakar, sarkin Hausa wanda kwanaki na filin tare Abuja, sai kuma Kwamar Shafi'u Dulwan, shugaban matasan Hausawa reshen jihar Nasarawa. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro na jagoranci ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya, wassalam.